بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ji insha Allah za mu tashi babi na 396. Babi, barka da zuwa. An dawo lafiya. Babi na 396 ake ji. Haka ne ko? Mun yi da 95, mun yi shi. Laisa bi hakimin man la yu'ashiru bil ma'ruf man la yajidu min mu'ashiratihi buddan. Ko? Ai za mu tuna wannan. Cewa duk mutumin da wato ya kasa sanin yadda zai yi mu'amala da mutumin da tilas ne ya zauna da shi, to bai da hikima. Mun yi wannan. Haka ne ko? Yau. Yau. Babi na 396, hadisi na 800 shi ma da 90 daidai. Hadisi an karɓo shi an anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu, shi kuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, da farko dai shi babin ko babu man hada ko hadda zuqaqan aw dariqan. Domin duk akwai shi, akwai hada ko hadda. Yan ce hada ya bayar, yan ce hadda ya shiryar. Kamar da za mu kai gare shi. Yawa, wanda ya ba da zuqaq aw tariqan, ko ya shiryar da zuqaq aw tariqan. Wato zuqaq shine lalloki, wato hanya yar matsatsiya haka sai, ko kuma wani wuri dan matsatsiya haka sai ce ya bayar. Yawa, ya bayar fi sabilillah, ko ya bayar ya zama waƙafi. Shi ko kuma hada ya nuna ya shiryar a kai binan nan ne hanya, ba na wuri kaza za ka je ba, ita nan za ka bi. Shi kuma shine shiryarwa. An karɓo daga Bara ibn Azib daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, man manaha manihatan, duk wanda ya ba da manaha, ya bayar ada, ya ba da manihatan, wato wani kyauta, atiya. Yawwa. Ya ba da kyauta. Kyauta ana nufin kamar yadda ya zo a cikin nihaya, in an ce min hata allaban, kyauta ta madara, laban. Misali, an yu'tiyahu naqatan aw shatan yantafi'u bi labaniha wa yu'iduha. Mutum yana da shanu ko kuma yana da tumakai ko awakai, sai ba wani ɗaya daga cikinsu mai madara, sai ce ka je wata ɗaya ka sha madara kamar domin dabba ta. Ana fahimta ai ko? Ka je ka sha madara lokaci kaza, sati 2, wata ɗaya, ko gwargwadon yadda suka daidaita, kamar domin dabba ta. Wa kazalika atahu liyantafi'a bi wabariha, ya bashi domin ya amfani da abin wabar gashin ta, abin nan, wannan gashin ko me ake kiransa? Abin nan sufi ɗinta. Ana fahimta ko? To shi ma ana yi. Kaga wannan zamanin namu kenan, kana iya ba mutum mota sai ka je ka yi amfani da ita sati ɗaya ka kame abi, wato bi ma'ana ka yi kabu kabu, abin da ka samu ka riƙe. Sati ɗaya ko sati 2 kuma domin a bita. Ko kuma ina da keke napep, wato a daidaita sahu, ka je sati ɗaya ko kuma ka je wata ɗaya, duk abin da ka samu ya ishe ka, iyalinka, ko ka yi jari ko wani abu, kamar domin kayan. Amma ka ga wannan sai mai kulawar gaske ko? Ba kowa za ka ba motar ka ba cewa je wata ɗaya duk abin da ya samu nasa ne. Sai abin da ka gani.
Amma mutumin da ya san ciwon kansa, yake fatar gobe ma a sake bashi, to zai riƙe ta kamar tashi, ba zai yi amfani da ita anyhow haka ba. To duka dai wato wannan ana kiransa maniha, ana yi. Au hadda zuqaqan ko? Yau ko ya ba da wata hanya zuqaq, zuqaq lalloki da sakwatanci lalloki muke kira. Akwai wani littafi da ake kira zuqaq, littafi ne na abin nan, na tunawa na fiqihu ko na fara'idi, sunansa az-zuqaq, lalloki. To kaga zuqaq kenan, ko kuma yuridu, ka gani? Yuridu yana nufin man dalla dal, wanda ya shirya da batacce, ya nuna masa hanya. A nan za ka bi, in wuri kaza za ka bi, wannan shine titi mai kai ka wuri kaza kaza. Kila sau da yawa masu zama irin wancan layi Ahmad Joda, ana yawan tambayan su baƙi wani titi ne zai kai su ga babban titi. Sau da yawa ana fahimta wannan ko? Yau domin ni ma kaina da ɗan fitowa in koma akan tambaye ni irin wannan. Na zan bi, ko kuma daga masallaci zuwa gida, da wanne ina ya zan yi in kai babban titi. Sai irin wannan. Au qala ɗariƙan ko? Yawa, ko kuma ya ce ɗariƙan hanya, ya shirya zuwa ga hanya. Kaga na? Yau au a'ma, yau ko kuma ya shirya da makaho. Makaho yana neman hanya abin nan. Sai ya nuna masa hanya, ka bi nan. Ko kuma ya isa hannunka mai sanda, ba ana irin wannan ba? Sai a ce masa hannunka mai sanda, wato kamar da ƙarfi wajen hannunka mai sanda. Ba haka ake nufi ba? Yau haka ake nufi. To ka nuna masa hanya. Shi hadaɗin nan yana ta'adda ila maf'ulin, zuwa ga maf'uli ɗaya ko kuma maf'ulaini, ko maf'uli guda biyu. Shine ce wa yurwa bi tashdidid dali, hada ko hadda, kamar yadda muka faɗa ko? Yau to wannan tashdidi ai masa shadda, hadda, imma mubalagatan, ko dai don isa matuƙa, fil hidayati, a wajen shiryarwa, nuna hanya, isa matuƙa wajen shiryarwa, aw min al hadiyati, ko kuma ana nufin kyauta, bayarwa, min al hadiyya. Ana fahimta? Yau ko kuma tasaddaqa bi zuqaqin minan nakhli, mutum yayi sadaka da zuqaq minan nahli, wato shi kuma zuqaq minan nahli shine sikka ko sahu min ashjarihi, yana da dabinai, to amma akwai wani layin dabino nasa, to sai ce wannan layin nau na dabino mai dabino 10 kaza na bayar da shi, na bawa ne ko waƙafi ko na yi kaza. Kila na fahimta ko? Yau min ashjari au ja'alahu mai waqafan, ko ya sanya shi ya zama waƙafi. Ja'ala kenan mutum yana iya ɗiba wani sashe na wani abu nasa, gidansa, filinsa ko kaza, ya ce wannan sashen na bayar da shi waƙafi, ko na bayar da shi fi sabilillah, ko na bayar da shi a gina masallaci, ko na haka ne. Duk mutum yana yin wannan. To idan mutum ya yi haka, ba duk dai labari muke bayarwa ba, kana lahu idu da itaqi na sama, yana da lada daidai da ya'yanta na sama mutum, daidai da ya'yanta bawa rai shine na sama. A sahih a sunan Tirmidhi hadisi na 1595, kana lahu mislu raqaba, kaga kai tsaye ko maimakon nasaba, maimakon na sama ya ce raqaba, yawa yana daidai da ya bayar da wuya, ya bayar da bawa ko baiwa fi sabilillah. Ana fahimta ko? Da sai mu je ga hadisi na gaba. Hadisi na 891. Shi kuma an karɓo shi an Abi Zar, daga Abu Zar radiyallahu anhu, yarfa'uhu, yarfa'uhu ko an Abi Zar yarfa'uhu, yana raf'insa.
Yana raf'in sa wato kenan zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Dharrin yarfa'uhu, yarfa'uhu, yana raf'insa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ثم قال بعد ذلك لا أعلمه، لا أعلمه إلا رفعه. Yace ban san, wato ban san komai, wato ban san shi ba, ban san wannan abin nan, wannan silsila din ba, face ya ɗaga ta ne zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce kala yarfa'uhu, ma'anarsa wani lafza, wani lafazi ne yasta'miluhu ahlul hadith, wanda ma'abuta hadisi, malaman hadisi suke amfani da shi fi mawdi'i, a maimakon ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai a ce yarfa'uhu, yana raf'insa zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, yana daidai da mai ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, wa nahwu zalika. To shine ci gaba yake cewa ifraguka min dalwika fi dalwi akhika sadaqatun. Ifragi, yawwa, ka zuba, ka ɗebo ruwa cikin gugarka, ka zuba wa guga ko kuma bokitin ɗan uwanka maimakon bokitinka, irin wannan hidimar ko irin wannan girmamawar. To wannan ana kiransa sadaka. Ana ɗiban ruwa ƙila a rijiya, ka ɗebo maimakon ka sa bokitinka, ko ta ɗebo maimakon ta sa bokitinta, sai ta sa bokitin wata tsohuwa ko wani babba ko kaza, ne ai bai kamata ka daɗe nan ba. Yawwa, ya zuba sai ya tafi, shi sai ya sake ɗebo ko ta sake ɗebo. Ana fahimta ko? To wannan shi ma sadaka ne. Ko kuma layin ruwa ba ɗebowa ake ba, layi ne na ruwa. So ba laifi in na baya sun yadda da Allah wannan dattijon mu sa shi gaba don ya ɗiba da wuri ya tafi, shi ma sadaka ne. Kuma sadaka ne. Ko kuma ni in ton ɗina ya zo maimakon ni shi ya ɗiba, shi ma sadaka ne. Ana fahimta ai ko? Sannan ya ce wa amruka bil ma'rufi wa nahyuka anil munkari sadaqatun. Al'amru bil ma'rufi wanda za ka yi cewa ya kamata a yi kaza, lallai kaza yana da kyau. Wa nahyuka anil munkari, da hani daga munkar cewa kaza baya da kyau a bari, shi ma sadaqatun, shi ma sadaka ne. Yawwa. Gwargwadon yadda shari'a ta yadda a yi al'amru bil ma'ruf, haka ma an nahyu anil munkar. So mutum ya yi haka, shi ma kamar ya ba da sadaka ne, ladarsa. Mafi arha shine tabassumuka fi wajhi akhika, ko murmushinka a fiskar ɗan uwanka, shi ma sadakatun, sadaka ne. Yawa, sallama kaɗan murmushi, fiskar ka ta bushara haka ko da haske wa fuskar ɗan uwanka. Ya salama salam, sai kaɗan yi masha Allah. Sadakatu, sadaka mai arha. Alaysa kazalika? Mai arha ƙwarai da gaske. Saboda haka shi ma wannan musaba da wannan sadaka ko kuma tana kyautata mutum. Cewa kai ko labari za a ba za a ce ai yana da nake yana da sakin fuska, yana da sakin fuska, yana da sakin fuska. Tana ya ce wa imatatuka hajar, haka ne? Ka kawar da dutse akan hanya, daga hanya, daga dutse kawar da shi, kar wani ya taka ko wani ya tuntuɓe, wa shauka ko wata ƙaya ko wani itace ko wani abin da ake tsammani zai cuta wa wani, ka cire shi ka jefar gefe inda ba zai cuta wa kowa ba. Wal azama, ko wani ƙashi ka gani, ko wani abu makamancin wannan an ɗariƙin nasu daga hanyar mutane, shi ma laka sadakatu, shi ma sadaka ne gare ka. Ana fahimta ko? Duk ɗaya da mutum ya yi irin wannan yana da sadaka. Wannan hadisin na imatatul aza kaza, ai mun muto irinsa da yawa ko? In ka koma hadisi na 228 zai wani abu ne shige haka, shigen haka, 229, 230, duk wani abu ne wanda ke magana shi irin wannan.
Wa hidayatuka rajula fi ardi dalati sadaqatu. Ka shiryar da mutum shigen wanda muka wuce can baya ko? Ga ƙasa ko waje wanda bai da alama, shine ce abdala allati la alamata fiha littariqi, hanyar da bata da wani alama, ba suna, ba irin ka yi dama ko ka yi kaza ko wannan shine titin wane, kai kuma dama an baka gashi. Yau ko baka da wannan Google Map ko? Baka da shi. To shi ma wannan sadaka ne. Yau wanda zai bi ka ce ga inda zai bi. Ana fahimta ko? Yau hanyar da ba alama ka ce ai nan za ka bi. Ka bi ka ɗauki damarka ko ka ɗauki hagunka. To shi ma wannan sadaka ne. Ana fahimta ko? In dai ba shiryawar Shehu Juha ba, ai mun san littafin na Shehu Juha ko? Shi akwai wani da aka yi mai ban dariya, Shehu Juha. Ya pretending ya rasu, aka yi masa wanka, aka ɗauko za a kai makabarta, sai suka zo marabar hanyoyi. To ina za a bi? Wannan ne? Sai can sai suka ji gawa ta ce, to ni dai lokacin da nake da rai ga inda ake bi. To Shehu Juha kenan. Sannan ai hadisi ya gabata, kullu ma'rufin sadaka. Ai mun yau shigo hadisi na 231, kullu ma'ruf, duk wani aikin alkhairi da mutum zai yi, no matter how kankantarsa, Ma'ruf abin nan sadaka ne. Ko me kalima, aiki, ka gyara wani kaza zai faɗi ka, duk sadaka ne. Ana fahimta ai ko? Da sai mu je babi na gaba. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay. Eh, ƙwarai. Sai in ya niyyar yi fi sabilillahi. Ya eh. Eh. A yana buƙatar niyya akan makallahu. Ai usually ai da ka tashi yin wannan, ai niyyar za ta riga yin. Tunda kai za ka tuna cewa ai ma'arufi aka ce. Da ka tuno cewa ma'arufi aka ce, ai ma'arufi ne. Kuma hadisi ya gaya mana wannan sadaka ne, ya ishe ka. Ba sai ka ce nawaitu kaza ko kaza ba. Wannan ya ishe ka ya zama niyya ga mutum. Shikenan da ya aikata ya yi. A kai babu, ya bai kamata ya yi haka ba. Duk ko yadda ya zama masa jiki, ya kamata lallai ya tuna cewa yana wani aiki ne na sadaka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi. Insha Allah. Allahu a'lam. Na malaka ta mana. Na'am. Kwarai ta gaske. A gurje a guje alga ta mana. Kamar ruwan buta. Ka ɗibo mutum. Kaga zai yi alwala. Wannan ai wannan ma bi abin wannan zahiri ne. Sai kai sauri sai ka ciko masa buta sai ka bashi. Ko zai zagaya. Kai sauri ka ɗebo masa sai ka bashi, sai ya zagaya ko kuma ya alwala. Sadaka. Kwarai da gaske. To balle mutum ya gina rijiya shi kansa. Ka san yana da matuƙar lada. Gina rijiya, gina bohol, hadisai ma ingantattu masu yawa wanda suka kwaɗaitar, kuma ladar tana da ɗimbin yawa. Ƙwarai da gaske. Ga wanda Allah ya ba dama ya yi. Kuma mutum yana iya gina wa iyayensa. Ce wannan bohol na gina shi ladar kai wa mahaifina, ko a kai wa mahaifiyata, ko a kai wa mahaifina da mahaifiyata. Ana iya yi. An fahimta ko? Ana iya yi insha Allah. Alaikum salam. Ko kafin su rasu. Ana iya, mutum yana iya yi. Ko kafin su rasu.
Wannan na yi ne don mahaifina. Yawwa. Mace tana da hali, wannan borehole na gina wa mijina. Yana nan sosai sosai. Ko kuma ya ji daɗin zama da matarsa, wannan borehole. Na gina ƙwarai da gaske. Kai, sosai. Sadaka. Ƙwarai da gaske. Sadaka. Ƙwarai da gaske. Kawai bai kai borehole ba. Sadaka. Salam. To. Wallahi abubuwan nan ga su. In sun yi niyya, in sun yi kyakkyawan niyya, innamal a'malu binniyat. In sun yi kyakkyawan niyya domin fi sabilillah, yawwa, ba domin wai ko a zaɓe su ko kar a zaɓe su ba, amma sun ga ya kamata su yi domin taimakon al'ummarsu, su ma suna da sadaka. Amma in kawai kawai tsintsan siyasa ne, a ce ya yi, ai borehole 10 sha kaza na yi. Nan ƙwarai in ka zo ka hau mumbari yake ce masa ko drum, ko drum, yau. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ko ina ba zai je ba. Allah ba zai ɗaga wannan ba. Kuɗin siyasa, ai, ban gane, bari ya ƙara bayani. Kuɗin siyasa kamar yaya? Ok, na kuɗin abin nan nasa constituency. Eh, to wannan ai wajibin su ne su yi. Kaga wannan aiki ne, gashi kace kai aiki, ai ba fi sabilillahi ba ne ba. Yawa, fi sabilillahi a nan ya je ya tabbatar da an yi shi da kyau. To nan ya yi fi sabilillah, ya tabbatar da ba a yi shi na siyasa ba. Kun san borehole ɗin siyasa ba ya ƙarko. Da an fara, eh, ƙwarai da gaske, da an fara wata ɗaya sai a tsoce ruwan, shi kenan ai sai ya tsaya. Ƙwarai da gaske. Amma aikinsa a nan da yake mutanensa ne, kar ya yadda a cuci mutanensa, ya yi shi da kyau, da wannan Allah zai bashi wannan ladar. Amma shi aikin, shi yin borehole ɗin, kuɗi aka bashi aka ce ya je ya taimaka wa mutanensa. To tilas ya je. Idan bai je ba, duk abin da ya ci na wannan kuɗin ya ci haram, ya ci wuta. Ya ci haram. Ƙwarai da gaske. Kaga akwai haɗari. Ba kaman fi sabilillah wato irin aljihunka kaga ya kamata ka je ka yi ba ne. Akwai bambanci. Amin. Je babi na gaba ko? Babi na 397. 397. Hadisi na 892. Shi kuma babin yana cewa man kammaha a'ama ko? Man kammaha a'ama, wato wanda ya ɓatar da makaho, maimakon ya shirya da shi, kishiyar wancan babin ko? Wancan ya shiryar, nan kuma ya ɓatar. An karɓo daga Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la'ana Allah, ka gani ko? La'ana Allah man kammaha ama an sabil. Allah ya la'anci wanda ya ɓatar da makaho ga barin hanya, maimakon ya sa shi hanya. Maimakon ya sa shi hanya, sai ya nuna masa wata hanya can daban. Kaga sharri wannan ya ɓaci ai ko? Makaho ne baya gani. Ka ɗora shi akan hanya ta gari, ka ce ka bi hagunka, kuma ya san ba za ta kai shi ko ina ba. Ƙila ma zai faɗa gota ne. Ƙwarai da gaske. La'ana Allah man kammaha ama an sabil. Alkamah shine alkamah shine al'ama, wal muradu huna adallahu an sabil. Ya ɓatar da shi ga barin hanya. Allah ya la'ance shi, Allah ya tsare mu. Sai a nan sai babi na gaba. Babu uqubatul baghi. Uquba ta albagai, ƙetare iyaka ko? Babi na 399.
Hadisi na 894 da huɗu, ka tsallake muku ɗaya ko? Da huɗu. Shi kuma hadisin an karɓo shi ne daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce man ala jariyataini, wato wanda ala rabba ya raini jariyataini, ‘yan mata biyu, yara guda biyu, ‘yan mata, yara ƙanana, ya tsayu bi masalihima, da maslahohinsu, ko makaranta, ɗawainiyarsu, abincinsu, abin sawarsu, da sauransu, kamar yadda zuwa a cikin Faid, juzu'i na 6, shafi na 177. Hatta tudrika ko yau har suka riska, suka riski me? Albulug, shi abin ne balaga ko har suka balaga, tudrika suka balaga, au tasila ila zawajihima, ko kuma har suka isa aure, suka isa aure, aurar da su. Ana fahimta? A Sahihu Muslim hadisi na 2631 na cewa hatta tabluga maimakon tudrika ko hatta tabluga, har suka balaga kai tsaye. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dakhaltu ana wa huwa fil jannati ka hataini. Ayyawa, zan shiga aljanna ne da shi ka hataini. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna wannan ya zo guda biyu, ka hataini, kamar manoni da mai da babban yatsa, ka hataini, ai ja'a musahiban murafikan li, yawa zai abuce ni, tare da ni za mu shiga aljanna, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa ashara Muhammad ibn Abdul Aziz bis sababati bis sababati wal wusta ko Muhammad ibn Abdul Aziz sai nuni, wato wanda ya rawaito hadisi, bis sababa wal wusta, wannan wato abin nan ana ka hataini, ka hataini. Shi Muhammad ibn Abdul Aziz ɗin nan huwa shaykh al-musannif, shine almajirin almajirin Bukhari, a'a, almajirin malamin almajirin, wato jika ne na wannan Muhammad ibn Abdul Aziz a wajen ilimi. Almajirin wannan Abdul Aziz ɗin nan shine malamin Bukhari. An fahimci misalin ko? Yawa, shine malamin Bukhari. In ka koma babi na 41, man ala jariyataini aw wahida ma aka ce, wanda ya raini ‘yan mata guda biyu ko ma ɗaya. In ka koma babi na 41 na wannan littafi. In ka je cikin as-sahiha, silsilatul ahadith as-sahiha na Imam al-Albani, shi kuma hadisi na 296, man ala ibnataini, wanda ya raini ‘ya'ya biyu, maimakon jariyataini ko aka ce ibnataini, ‘ya'ya biyu, ‘ya'ya mata biyu, aw thalatha banatin, ko ‘ya'ya mata uku, aw ukhtaini, ko ‘yan uwa mata biyu, aw thalatha akhwatin, ko ‘yan uwa mata uku, hatta ya mutna, har su rasu, ya raine su. An fahimta? Wa fi riwayatin yabinna, su nisanta, wato ya aurar da su. Wa fi ukhra yablugna, har su balaga. Duk waɗannan riwayoyi ne. Aw ya mutu an hunna, shi ma riwaya ne, ko ya rasu, wato ya ba su, da zai shiga aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kaga kenan uku ko biyu ko ma ɗaya, haka ne? Yawa, wanda mutum ya raina. Wato reno ake magana, na reno na musulunci. Ba haka kurin ka tashi da ita ba, haka ka batta haka kurin, a'a, ka rene ta renon musulunci, tarbiyya ta musulunci. Ka sa ta makaranta ta boko, ka sa ta makaranta ta addini. Ka kiyaye abin nan shakhsiya ɗinta ko personality ɗinta, Ya za ta fita, ya take kaza, ya take har zuwa. Ana fahimta ko? Alaikum salam wa.
Ko da ba kai ka haife ta ba.
Ai shine ma'anar jariyataini can na farko. Ko da ba mutum ba shi ai mun a faɗa au ukhtaini ko ƴan uwa mata biyu. Ai ƴan uwa mutum ba shi ya haife su, ƴan uwansa ne kawai. To duka duk ɗaya ne kawai. Insha Allah. Nuna. Sai me? Sai babi na gaba. Na. Ƙwarai da gaske. Sosai. Ina iya ɗauka. Ƙwarai da gaske. Ya ɗauke su, tarbiyyar su, ya aurar da su. Zai samu wannan ladan insha Allah. Ƙwarai da gaske. Amin amin. Sai hadisi na gaba ko? Hadisi na gaba, hadisi na 800. A mun ƙara wannan ko mun ƙara wannan? Hadisi na 895. Ya ce, babani yu'ajjalani fi duniya. Haka ne ko? Babi guda biyu ana gaggauta su fi duniya, tun nan duniya. Tun nan duniya babi guda biyu. Me babi guda biyu? Shine albagayu wa qati'atur rahim. Ƙetare iyaka, zalunci. Ta'addanci, albagayu. Ƙetare iyaka, zalunci. Wa qati'atur rahimi, da yanke zumunta. Tun nan duniya yu'ajjalani, ana gaggauta su fi duniya, nan duniya. Yani qabla al-maut, tun kafin mutuwa. Ana fahimta? Wa zalika li'anna hadha juz'un min al-hadith alladhi qablahu. Kaga kenan in haɗa wannan hadisin da wancan, shi nan ne yazharu shahidul bab ko? Shahidi na babi, babu uqubatul bagai ko? Can da muka ambata, an gano shi ko? Yawwa, to nan ne zai abin nan zai bayyana ba abin uqubatul bagai. Kamar yadda aka ambaci ainihin babi. Shi ne ce albagai wa qati'atur rahim. Wanda ake kira bagai shine mujawazatul hadd, ƙetare iyaka, zalunci. Zalunci. Wa qati'atur rahim, shi kuma yanke zumunta an san shi. Mutum ya banza da yan uwansa, jininsa. Da shi ma bai da kyau. Wannan maganan qati'atur rahim ba ya buƙatar wai dole sai ka ba da wani abu. A'a, ya zama dai kana daga lokaci zuwa lokaci kana kulawa da yan uwanka. Da yake mun sha faɗa, Allah ya sauƙaƙe wannan hanyar na telefon ko? Ka buga, wani kuna lafiya? Alhamdulillah. Kuna nan lafiya. Ko baka ba da komai ba. Amma dai in ba ka ba da wani abu kaga, tar in ka ɗauka sai ma su ƙyale ka. Sha'anin yan uwantakar, ya ƙyale ka. Sai kai gaisuwa ce kawai. To shi kai kuma kana ƙoƙari ka cika wannan ka'idar ta zumunta, kar ta yanke. Kuma suna gani ba ka ba su komai. Haka halayyar mu take. Yau dole ne duka gefe biyun ai fi sabilillah. Kai mai so ka sadar fi sabilillah, su ma yan uwan su karɓe ka fi sabilillah. In wani abu ya samu a bayar, in bai samu ba a yi haƙuri, an yi zumunta. Allah ya ba da lada, an samu lada. To usually ba da wuya ake gane wannan. Yan kaɗan. Sai karatu ko? Karatu kaɗai zai sa a ringa gane irin waɗannan abubuwa. Da shi ne. Sai mu je na gaba ko? A nan ya je zuwa babi na 400 daidai. Babi na 400 daidai, domin babu uqubatul bagai na 300 ne da 99 ko? Wannan shi kuma shine na 400. Hadisi a nan na 897. Da casa'in da nawa? Da bakwai, shi ma ya tsallake muku ɗaya, ina ji.
Shi kuma hadisin an karɓo shi ne an Abi Hurairah radiyallahu anhu, Abi Hurairah radiyallahu anhu yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna awliya'i yawmal qiyamati, lallai haka ne ko? Inna awliya'i yawmal qiyamati, lallai majibinta al'amura na ranar tashin alkiyama su ne almuttaquna, su ne masu tsoron Allah. Kira ne ko? To bismillah, sai mu fara. Yake cewa inna awliya'i, wato majibinta al'amuran masoyana, yawmal qiyamati, ran tashin alkiyama, su ne almuttaquna, ba tsoron Allah, masu kiyayewa. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa in kana nasabun aqrabu min nasabin, ko da yake wani dangane ya fi wani zama kusa. ‘Yan uwa waɗansu sun fi zama kusa da ni fiye da wasu, shi abin da ake nufi kenan. Kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim a nan, inna ala abi fulan, iyalin abi fulan, iyalin wani, gidan wani, laisu li bi auliya, ba masoya ba majibinta al'amura na ba ne, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa inna waliyallahu, majibinci al'amari na shine, al'amari na shine Allah, wa salihu mu'min, salihan mu'min. To kenan ba ƴan uwantaka ba ne ta jini, a'a, imani ne da aiki. Ana fahimta ai ko? Yau kusanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƴan uwantaka ne ta jini, ai mu ai iyalin gidan annabi ne, ko makusanta annabi ne, ko ai layin kaza mu ai muna da alaka da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanzu wanda suke da'awar sharifantaka ɗin nan ko? Da wanda ke saboda yawa kaga ai ba gaskiya ba ne ko? Ba gaskiya ba ne wannan. Sharuwa ne, sharuwa ne, ko gidan sharifai ko ango sharifai a ƙasar Hausa akwai irin wannan. In ka bi su ba za su kai ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam, za su kai ka. Ko kuma a ce sarakunan Morocco, sarakunan Morocco. Ƙwarai da gaske. So ala kulli hali wannan kusanci ba shi ne ba. Yawwa, tsoron Allah shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba ya ce wala ya'tini nasu bil a'mal, kar mutane su zo min da ayyuka ran tashin kiyama. Wata'tuna bid dunya, ko kuma ku zo da duniya, tahmiluna ha ala riqabikum, kuna ɗauke da ita akan wuyanku. Mutane su zo da kyawun ayyuka, kuma ku zo kuna ɗauke da na me? Kuna ɗauke da duniya. Kenan wannan yana nuna adamul ittikal alal hasabi wan nasabi. Kar mutum ya dogara da danganansa ko darajarsa, darajar gidansu. Alhasab wan nasab babu. Ko kai dan waye, ko dangin waye, ko gidan waye, in dai mutum bai yi kyakkyawan aiki ba, aikin banza ne kawai. Wannan gidan wane ko kaza, wannan abin nan ba zai amfane shi ranar tashin alkiyama. Shi ne. Kar ku zo min da wannan sifa ranar tashin alkiyama, fata quluna, sai ku rinka cewa ya Muhammad, ya Muhammad, ya mu ne suwa ne, mu ne suwa ne. Ni kuma fa aqulu hakaza wa hakaza, ni kuma sai in muku in ce hakaza wa hakaza, wato in ce la. Ma'ana wa arada, lokacin da yake hakaza wa hakaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bijire fi kila itifaihi, a duk sasanninsa biyu. Ni kuma ya ce sai in yi muku haka, in ce haka, in kun yi nan, in kun yi nan sai in yi nan, in kun yi nan sai in yi nan, wato in kauce. Na fata na fahimta. To kenan wato aiki, abin da ake nufi aiki, mutum ya aiki, imani da kyakkyawan aiki, ba kusanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ma ba kamar yadda abubuwan da ake ta fama da su yanzu ba ko? Ba son annabi da baki ba. Ai abin da muke ta fama da shi yanzu kenan kai social media, son annabi da baki. Eh, son annabi da baki. Amma a aikace su sun yi nisa da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallama mil miliyan nawa na haske. Tafiyan mil miliyan kaza na haske tsakaninsu da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun yi nisa da shi, amma da baki suna son annabi sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ma ba sa iya gane meye girmama annabi, meye ba girmama shi ba. Yawa, duk abin da kai bai musu daidai ba, to kai ba girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ke faruwa kenan. Abin da ke faruwa kenan.
Sun ƙara ɗaukar wani sabon salo.
Shi ne abin da nake magana kenan. Sai ya ɓata ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da ya faru ga Malam Lawal ko? Lawal Triumph, eh? Ya yi ɓatanci ga alhali misali ya bayar, kuma misali wadi cewa waɗannan hadisai da ake jingina annabi sallallahu alaihi wasallam su inganta ba. Kuma ba wanda ya taɓa cewa cikinsu ya zo da koda da hadisi ɗaya ce a ƙarya ne. Wannan hadisi ya inganta. Akan annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi da kaciya, akan an haife shi da kwalli. Tozali. Babu shi.
Muhawarar ma yanzu sun ki zuwa.
To sun ki, to ai ba dalili.
An yi da su je muhawara su. An ce wai an aje kujerar aikin hajji da mota da duk wanda ya je muhawara har yanzu a yanzu haka.
To ina za su ce? Yanzu haka. To ya za a yi? Ba gaskiya ne algata malam. Su abin da suke so kawai a hukunta shi. A ce ya ce ka bari.
A hukunta zo a zauna da shi su.
To ba su da abin da za su faɗa algata
Shi ne wani ai daga cikin su ne kai shi ya bar abu.
malam. Ka gani?
Tun da abun shirin ne ya an ce ku zo ku
Shiribita ne. Ƙwarai da gaske. Ai duk mai hankali zai bari. Mai hankali zai bari. Mai hankali zai bari. Ku zo a zauna, ka zo da dalili. Abu ne ba na faɗa ba. Abu ne na dalili. Shi Abdul Jabbar da yi ba dalilai aka zo masa da su ba, ya kasa.
Kuma an zauna.
Kuma an zauna. Shi ya ce a zo, ya yi taɓaɓatu, a zo a zauna, ko da waye zai iya kaza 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 kaza, shirye yake. Sai ya zo da littafi 500 ko?
500.
Biyar. Aka ce masa to minti 10 ne, ya ce to da Allah yanzu cikin minti 10 wannan ya zan yi da wannan littafi 500. Ah, abin da kai ka bincika, ka faɗa, ka san dalili, kana da hujja, kana da baka buƙatar ka zo ko da ta takarda, ko da da farar takarda baka da dalili, ka zo da ita domin ka haddace, kana da dalilanka. Wata da ka zo, ai kaza ne, ai kaza ne, wuri kaza, wuri kaza. Amma ka kwasu littafi 500, wai kuma wai wannan lokacin ne za a kashe so a baka lokaci ka karanta littafi 500. Ba hauka ba, alaga ta malam. An taɓa wannan? Ba zai yi ba.
Mala, amma abu yanzu cikin ikon Allah ya zama alheri masu suna. An ce da yawa yanzu suna Eh, suna ta bari.
Suna fahimta. Alhamdulillah, shi ne. Ilimi ne alga ta malam. Shi yasa ake cewa ai ta karatu. Mutane sai ta karatu. Kar ka bari a mayar da kai ɗan ƙwallo, su Ronaldo suna passing da kai anyhow. Eh, ƙwarai da gaske. Ya zama kai ma kana da ƙawahun tsayawa. Ta yaya za ka samu ƙawahun tsayawa? Ta ilimi. Ka yi karatu. Yawwa. Yau, kana karatu, alhamdulillah. Kuma halartar majalis, wuraren karatu irin wannan, shi ma yana ba mutum ƙarfin gwiwa. Domin duk abin da ka ji aka ce ma wannan hadisi ingantacce ne, kuma ka riƙe. Wannan hadisi mai rauni ne, kuma ka riƙe, ya ishe ka. To me kake nema? Ko kai ma sai ka tara littafi 500. Baka da buƙata. Baka da buƙata. Baka da buƙata. Ƙwarai da gaske. Shine ilimi. To a zo a zauna babu. Ai na ji wani yana cewa a kawai su yanzu abin da suke so gwamnati ta hukunta shi, ta zo ta tike shi. Eh, yawwa, dole ne, dan me zai faɗi wannan? Amma ba maganan muƙabala ba ne ba, ba maganan littattafai ake yi ba. Wai ka kalli wannan. Wannan katon jahili malam. An taɓa irin wannan? Ya tutse shi kawai. To shine akramakumullahu. Allah ya shiryar da su. Shiryar da mu baki ɗaya. To shine. To shi, to abin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zo a cikin kitabus sunna Ibn Abi Asim. Yawwa, 212. Hadisi na 212 daga Mu'adh bin Jabal cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lamma ba'athahu, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Mu'adh bin Jabal ila al-Yaman, zuwa Yaman, kharaja ma'ahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito tare da shi bi wasiyatin, yana masa wasiya. Yawwa, sun maltafata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina. Sun fito wajen Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama wato abin yana yi masa wasiya akan hanyarsa, yana raka shi. Ya aike shi zuwa Yaman. Yawwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wai ga Madina.
Faƙala, sai mun sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ahla baiti ha'ula'i, inna ahla baiti ha'ula'i yarawna annahum awlan nasi bi. Iyalin gidana waɗannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana akan iyalin gidansa, suna gani, yarawna, suna gani, annahum awlan nasi bi, su ne mafi cancantan mutane da ni. Iyalin gidansa yake cewa. Yawa, suna gani kamar su ne mafi cancantan mutane da shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma wa laisa kazalika, al'amarin ba haka yake ba. Inna awliya'i, masoyana, majibinta al'amurrana, minkum, ya nuna wa Mu'az. Mu'az kuma abin nan mutumin Madina ne, ansari ne. Minkum, daga gare ku ne, almuttaquna, masu tsoron Allah. Man kanu, ko su waye, ka gani, ko su man kanu wa haithu kanu, kuma da inda suka kasance, su ne mutane, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Imam Al-Albani ya ce wannan hadisin isnaduhu sahihun, isnadin sai ingantacce ne, kuma rijaluhu kulluhum thiqat, rijal ɗin dukan su amintattu ne. Yawa, ka koma hadisi can baya na 40 da nawa da takwas, zai baka wani abu shigen haka. Nawa ne ma? Minti 4. Waje nan? Na'am? Ko ana gani za mu iya shigar da hadisi ɗaya? Da yake bai da bayani mai yawa, to bari mu je a gurguje. Eh, shi kuma daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce, la ara ahadan ya'malu bi hadhihi al-aya, ba na ganin ɗaya daga cikin mutane wanda ke aiki da wannan aya. In ji wa? In ji Abdullahi ibn Abbas. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, waccan aya ko? Min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Yace fa yaqulu ar-rajul, sai mutum ya ce da rajul, ga wani mutum dan uwansa, ce ana akramu minka, ni na fika. Eh, kai waye? Ni ka san ko waye, ka san irin wannan. Eh, ni ka san ko waye, ana akramu minka. Falaysa ahadun akramu min ahadi illa bi taqwallahi. Ba wanda yafi wani karanci ga Allah, yafi wani girma ga Allah, sai da me? Sai da tsoron Allah. Yawwa, sai da tsoron Allah. La ara ahadan ya'malu bi hadhihi al-aya, kamar yadda ya ce. Ana fahimta ko? Yani idza amila bi muqtala hadhihi al-aya fa innahu la yaqulu li ahadi. Idan mutum ya yi amfani da wannan ayar, to ba za ka taɓa samun sa yana cewa ana akramu minka, ni na fi ka ba. Ya aiki, ya yi amfani da wannan ayar. Li'anna al-ayata, domin ita wannan ayar tanhahu an dalika, tana hana shi daga yayi wannan. Yawwa, bai isa ya ce ya fi wani ba. Yawwa, ko kuma ai an san shi shi kowaye. Yawwa, kabilu ina tsammanin sun bi irin wannan. Ta dan haɗa ku da kai ka san kowaye ne. Eh, ko ni waye, kai waye. To shine. To ka gani, shine malai ya ce kam minan nas, da yawa daga cikin mutane al yau, yau la ya'malu bi hadhihi al-aya, mutane a cikin yau ba su aiki da wannan ayar. Yau li tafakhurihi bi irkihi, saboda alfaharinsa da asalinsa, au jinsi ko jinsinsa, aini dan asalin kaza ne, kakanmu shine wani kaza kaza. Yawa, ko kuma jinsinsa, ko kuma ashira ɗinsa. Yawa, mu ai ƙabilar su kaza ne. Ka gani? Mu Larabawa ne, ai an wuce wannan. Babu. Yawa. Au sultani, ko ikonsa, mu jikan sarki wane ne, sarki wane, eh, kakanninmu su ne zuwa ne. Au jahi, ko alfarmasa, au mali, ko dukiyarsa. Abin da zai ta alfarma, abin da muke ta fama da shi kenan yanzu. To ba a yin wannan. Yawa, kawai tsoron Allah shine kowane mutum. In ka fi mutum tsoron Allah, to ka fi shi komai. Da shi kuma wannan a zuciya yake, alaysa kazalika? A zuciya yake. Allah ya shirye da mu waje nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wannan kai kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana. Kuma ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya ƙara shirye da mu, Allah ya ƙara shirye da mu, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan shirya. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin.
Allah muna roƙonka, Allah ka karɓi addu'o'in mu, Allah ka karɓi addu'o'in mu, Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka ji kan magabatanmu. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya. Marasa aikin yi Allah ka ba su aikin yi nagari. Masu shi Allah ya taya su riko. Marasa sana'a ka ba su sana'a yi, ayyukan yi nagari. Masu shi Ubangiji Allah ka taimake su, ka taya su riko. Ya arhamar rahim, ya rabbal alamin. Masu ritaya Allah ya isa musu. Ubangiji Allah ya iya musu. Allah ya iya musu. Allah ya iya mana baki ɗaya. Allah ya ji kan magabatanmu, ya ba su aljanna firdaus. Mu kuma in tamu ta zo Allah ka ba mu cika da imani. Allah ka ba mu cika da imani. Allah ka ba mu cika da imani. Ka ba mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasul. Sallam subhanakallahumma wa bihamdik. La ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.